Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ana kun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Daga yau babu wani abu da za ku yi da sunan addini sai Musulunci, ba wanda za ku bautawa sai Allah, babu tsafi, babu dukkanin wani tsatsuba. Idan a cikin ku akwai waɗanda suke da mata sama da hurhudu, to addinin Musulunci mace huɗu ce ta halatta. Sannan idan kuna da 'ya'ya wanda suka balaga, to su ma sai sun shiga Musulunci, shigar ku daban da shigar su. Amma idan kuna da yaran da ba su balaga ba, to za su iya bin ku ya zama sun zama musulmi kamar yadda kuke a yanzu. Yanzu sai magana ta sunaye kamar yadda ake. To, Muhammadu Amin, shi kenan.
Haruna.
Harun.
Haruna.
Harun, shi kenan.
Maliya. Maliya.
Maliya. To yanzu fa?
Sunana kenan.
To yanzu fa?
Isa Jibril.
Na?
Jibrin.
To yana son Jibril. Masha Allah. Jibril Maliya kenan.
Ayuba.
To sai wa?
Sunana na kuma Ayuba.
Na?
Na kuma Ayuba.
To Ayuba. Gambo yanzu ya koma Ayuba. Na.
Adamu. Adamu yanzu.
Dauda.
Adamu, Adamu.
Adamu.
Ado sunan da.
To da Ado da Adamu duk ɗaya ne. Na.
Sunana Sani.
To Muhammad Sani.
Sunana Mati.
Mati.
A yanzu sunana Musa.
Musa. Barakallah.
Sunana Goje.
Goje.
Yanzu na koma Aminu.
Aminu. To masha Allah.
Ai, oga.
Thomas.
Eh.
To.
A yanzu na koma Bashir.
Hussein.
Bashir.
Bashir. To Muhammad Bashir. Da kai Kirista ne?
Eh.
To Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne. Annabin Allah ne, abin girmamawa a cikin addinin Musulunci. Haka mahaifiyarsa ba Allah bace, ba kuma matar Allah bace. Ita ma baiwar Allah ce mai girma, mai karamci a cikin addinin Musulunci. Na. Wani suna kake so yanzu? To Bashir, Bashir, Bashir na.
Umar, Umar, Umar.
To masha Allah. To Allah madaukakin sarki. Yana da Umar ɗinsa. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu baki ɗaya da ku a cikin addinin Musulunci. Allah madaukakin sarki ya sa ya zama sanadin tsira a gare mu baki ɗaya. Mai girma gwamna da yake aiwatar da wannan hidima, Allah madaukakin sarki ya sa ta zama sanadin tsirarsa a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa sauran shugabanninmu su rinka koyi da ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi waɗanda za su kawo mana zaman lafiya da kuma tsira a cikin rayuwa da ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina fatan ku kuka yi niyya da kanku na shiga addinin Musulunci, ba a tursasa ku ba, ba kuma a yi muku alkawari na wani kuɗi ba ko na abin duniya ba. Haka ne? Ba su haka ne?
Haka ne.
To sai ku maimaita abin da zan faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Anna Muhammadan
Anna Muhammadan
abduhu wa rasuluhu.
Anna Muhammadan rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Don sai suna.
Bala.
Me sunanka?
Bala.
Bala. To wani suna kake so?
Malam Umar.
Umar. Masha Allah.
Na Garba.
Garba?
Amma yanzu na koma Usman.
Me ya ce? Me sunanka?
Sunan Dan Garba.
Na? Dan Garba.
Amma yanzu na koma Usman.
Usman. Masha Allah.
Sunana Ɗan Akuya.
Dan Akuya. Wani suna kake so yanzu?
Mustapha.
Mustapha.
Mustapha, masha Allah.
Mustapha.
Sunana Dalladi.
Ɗanladi, wani suna kake so yanzu?
Mustapha.
Mustapha, masha Allah. Me sunanka?
Isa.
Isa, to ai sai ka riƙe sunanka, suna ne mai kyau. Na? Ka riƙe sunan mana, ko kana so ka canja ne? Yawwa, ka riƙe sunanka na Isa, masha Allah. Me sunan malam?
Sunana Barki.
Bargi. Bargi, yanzu wani suna kake so? Aliyu, masha Allah. Dawai, yanzu fa? Muhammadu, na? Muhammadu Bello, masha Allah.
Sunana
Bakuyo. Bambiyo. To, Umar, masha Allah. Umar Faruk.
Tulo, Tulo.
Cido.
Tulo.
Cido, yanzu fa wani sunan kake so? Na?
Muhammadu Bahir.
Muhammadu Bashir, masha Allah.
Bahir.
Sunana Duguda.
Buda.
Duguda.
Duguda. Duguda. Yanzu wani suna kake so?
Ibrahim.
Ibrahim, masha Allah. To alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya saka da kai a Sheikh mutane suka kawo. Allah ya bani lada.
Alhamdulillah.
Dan Allah wannan abu. Dan Allah wannan ya ko ba masu.
Kuke zaune a gabana yanzu, ina so kun maku wata muhimmiyar tambaya, sai ku buɗe kunnuwanku sosai kuma ku buɗe idanuwanku ku gani. Wannan tambaya ita ce, shin wannan zuwa da kuka yi domin shiga addinin Musulunci an matsanta maku ne ko kuwa ko sa ran kanku ne?
Ra'ayin kanmu ne.
Sa ran kanku ne.
Ra'ayin kanmu ne.
Ga waɗanda Allah ya ba sa'a suka yi sha'awar shiga addinin Musulunci da kansu, to yau ga shi kun zo kuna sha'awar shiga addinin Musulunci, sai a sa kai. Saboda haka yanzu sai ku saurari lafazin bakina, kalmar da na faɗa sai ku faɗa har a je ƙarshe. Ana zuwa a ƙarshe kun shiga addinin Musulunci tsundum. Ashahadu.
Ashahadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashahadu.
Wa ashahadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu wa rasuluhu.
Anna Muhammadan.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
To, kun san akwai sunaye na maguzanci, sunaye na gargajiya, amma addinin Musulunci yana da jerin gwanon sunaye wanda ake amfani da su. Saboda kowanne za a tambaye shi sunansa na da, sannan kuma ya zaɓi suna na yanzu na addinin Musulunci. To kai ya sunanka?
Sunana Babaye.
Sunanka?
Babaye.
Babaye. To wani suna kake suna addinin Musulunci? Yusuf.
Babaye.
Babaye, yanzu Yusuf.
Yusuf.
Yusuf. To Allah ya taimake ka. Kai fa?
Bawa ne.
Eh?
Bawa.
Bawa. To yanzu fa?
Sale. Sale. Sale.
Sale.
Eh, Sale.
Sale.
Eh.
To akwai babban ma, akwai sheik ma, ga sheik na Pakistan. Ka samu takwara. Shi ke. Wata ran za a kai ka masallacinsa. Za a kulla maku zumunta.
To shi ke kai ba.
Ƙanƙani.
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 To me kake? To me?
Ƙanƙani.
Ƙanƙani. To wani suna kake so yanzu?
Awwalu.
Awwal. Muhammad Awwal. Alhamdulillah. Akwai ga kuma Awwal Khalid. Kai ba?
A ya tsaya a ya.
Dargozo. To wani suna kake so? Muhammad Sani. Alhamdulillah. Kai ba?
Dani.
Ta?
Dani.
Dani. Yanzu ba?
Na san Mustapha.
Mustapha. Alhamdulillah. Allah ya taimake ka. Kai ba? Ga wani ma Mustapha can. Kai ba?
Sunana Ɗanliti. Ɗanliti.
Ɗan Liti. Yanzu ba?
Nasiru.
Nasu.
Nasiru.
To ga wani nan baya. Ka gani? Gemun, ka ga gemun safari, kai kuma gemun ka baki, duk ɗaya ne. Ga kuma gwamnan gobe. To shi ke da Allah ya saka muku da alheri. Za a zo, za a yi bayanai, manya-manyan malamai za su yi bayanai, domin shi addinin Musulunci wato a aikace, idan an yi kalmar shahada, an yadda da zuciya, an shiga addinin Musulunci, to ba a gama ba, sai an yi a aikace, an aiwata shi. Saboda haka manyan malamai za su zo su gaya maku aiwatarwar addinin Musulunci bayan kalmar shahada. To yanzu kuma akwai aiwatarwa. Ka san kai niyya za ka je gona, ka yarda ka yi niyya za ka je gona, to kuma sai ka je gona, ko ba haka ba? Amma ka ce ka yi niyya za ka je gona, ka zauna a ɗaki, ai zuwa gona bai yiwu ba. To malamai za su gaya maku zuwa gonar yanzu. Allah ya saka muku lafiya. Sai ku je za ku yi, za a ku yi taimama, za a zo a yi sallah, sannan sai kuma zo a saurari manyan malamai za su yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko so nake in baiwa wannan ƙungiya mai albarka, Ganduje Foundation, shawara da cewa waɗannan bayan Allah su da ire-irensu waɗanda aka yi ƙoƙari aka gansar da su suka gansu da Musulunci shine addini suka karɓa. To a ƙara ƙoƙari wajen bibiyar su, wajen karantar da su. Na san ana yi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu. Idan mutum yana abu ya ƙara, saboda addinin Musulunci muddin ba karatu to sunansa matsala. Saboda ina ba da wannan shawara ta ilimtar da su. Magana ta biyu, ku yan uwanmu da kuka shiga Musulunci, Musulunci ba magana ce kawai da baka ba, a'a, sai an haɗa abubuwa uku: a yi magana wajen magana, a ƙudurci abin da za a ƙudurci a zuciya, kuma abin da aka ce gaba ta yi to ta aikata. Ina so in tabbatar muku da cewa wannan addini da kuka shiga na Musulunci addini ne da shi kaɗai ne yake da abin da zai tsirar da ɗan adam ga barin matsalarsa ta duniya da ta lahira. Saboda haka Allah ya aiko shi ƙarshen zamani, kuma har ƙarshen duniya ta ƙare Allah ba zai aiko wani annabi ba sai dai wannan annabtaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana daga abin ban sha'awa da birgewa wajen Musulunci, duk abin da zai cuce ka ko ya cutar da wani, wannan abin haramun ne. Zan ba da misali: idan ka ɗauki kayan wani, ka cuce shi?
To ai kaga tunda ka cuce shi, to haramun ne. Idan ka je ka sha wani abin da zai kusan maka da hankali, ka cutu, to kaga ya zama haramun. Saboda haka a dunkule, duk abin da zai cutar da kai ko ka cutar da wani, to wannan abin a musulunci haramun ne. Daga yau ɗin nan, duk abin da Allah ya hana mu mu aikata mara kyau, to ya ɗoru a kanku. Duk abin da Allah ya ce mu aikata mai kyau, ya ɗoru a kanku. Mata, akwai buƙata a faɗakar da ku cewa biyayya ga miji wata aba ce muhimmiya a musulunci, kuma aba ce mai lada, saboda Allah ya tanadar wa mace lada mai yawa saboda biyayya ga mijinta da ta da sauran aiki na alkhairi, kamar yadda ya tanadar wa namiji lada akan abubuwan da yake wa matarsa da kyautatawa da sauran abubuwa. Magana ta ƙarshe, ina ba ku shawara da ku yi ƙoƙari ku ƙaunaci junanku, ku rinka zumunci a junanku, saboda ko ba komai irin wannan ranar da Allah ya haɗa ku, babu wata rana a rayuwarku wacce take da muhimmanci irin wannan ranar. Saboda haka a samu haɗin kai da ƙaunar juna da ziyartar juna da kuma baiwa wannan ƙungiya haɗin kai wajen ne halartar karatu da kuma jin abin da ake cewa a yi da kuma kaucewa abin da aka hana. Allah Ubangiji ya saka wa shugaban wannan ƙungiya ta Ganduje Foundation da alkhairi. Mai girma gwamna, a gaskiya duk mutumin da yake son alkhairi da musulunci zai maka fatan alkhairi. Saboda wannan aiki ni na sani, kowane mu ya sani, ba lokacin da ka zama gwamna kake ba, tun kana mataimakin gwamna, tun kafin ka zama mataimakin gwamna. Saboda haka wannan aiki yana nuna sha'awar ka da taimakawa musulunci, yana nuna sha'awar ka da kuma kare musulunci gwargwadon yadda za ka iya. To abin da nake roƙa maka Allah, kai da sauran masu aiki mai kyau irin wannan, Allah ya karɓa maka. Allah kuma ya yawaita mana ire-irenka. Kuma abin da muke roƙo a mai girma mataimakin gwamna, in Allah ya sa aka samu nasara, Allah ya ba da nasara. To dodar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, babban limamin masallacin Ciyaman Tijjani kenan wanda yake a Ƙofar Mata, Imam Muhammad Nasir Adam. To yanzu za mu gayyaci ɗaya daga cikin manyan bakinmu wanda muke tare da shi shi ma wannan waje, Dr. Abdulkadir Muhammad Jimo, garkuwan Kadiriya kuma wakilin OIC na duniya gabaki ɗaya, sannan Peace Ambassador United Nations, wato jakadan zaman lafiya na wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi. Bismillah. To alhamdulillah, wannan alheri da muke gani kullum daga mai girma gwamnan jihar Kano, waɗannan bayan Allah in suka gama a bawa kowa shadda da 20,000, sannan kuma mace a bata atamfa ta alfarma wanda in ta je ta ɗinka a garinsu za a kalle ta saboda martaba addinin musulunci. Muna taya mai girma gwamna murna da farin ciki cewa a gabansa ya ga daga cikin al'umma sun yi kyakkyawan koyi da irin wannan abin alheri wanda mai girma gwamna yake yi, wanda kamar yadda aka ji garkuwa Kadiriya shi ma ya fi sahun irin alherin da mai girma a ƙarƙashin wannan gidauniya, inda kowane wanda ya zo wannan waje a cikin su 176, garkuwa Kadiriya ya ba shi turmin shadda, kuma kowace mace ya ba ta turmin atamfa. Sannan kuma duk wanda aka musuluntar 176 ya ba kowa kuɗi ₦5,000. To muna fata Allah ya saka mana da alheri, kuma muna yi wa mai girma gwamna murna da ya ga irin wannan alheri da yake, kuma Allah ya ba shi masu yin irinsa. Allah ya
أعوذ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga mahalicin sarki, mai kowa mai komai, mai kyau mai tsari, mai ba da ci ba kwabbai, mamallaki mamallaka, shi ɗaya tal jal, jinkira shakira shakirari, ma'abocin kowa, mamallakin kowa, mai asken halitta, mai wuyar kwatance, kasa gidan kowa ba wanda ya san naka. Alhamdulillah, ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, wanda ya ɗauki wannan abun alkhairi ya assasa tun kafin ya zama gwamna, yake wannan aiki na alkhairi. Ina kuma ina gaida deputy gwamna, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda shi ne ɗan takarar gwamna a gobe insha Allah, Allah ya bada nasara. Bayan haka kuma ina gaida ɗan takarar deputy gwamna, tsohon kwamishana, ina gaishe shi, ɗan takarar deputy gwamna, Allah ya bada nasara don Nabi Rahmatu. To alhamdulillah, wannan rana ne mai albarka, babu irin wannan rana wanda muka samu wannan babban nasara. Wannan nasara ne babu kamanta a duniya. Aka samu aka musuluntar da musulmi guda ɗaya, mutum ya gode wa Allah. Idan ka musuluntar da musulmi ɗaya, ya fi girman duniya gaba ɗaya. Balantana a ce mai girma Khadimul Islam yake wannan aiki na alheri, wanda yake da lokaci a wannan lokaci yana a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, yake samun dama yake irin wannan ayyuka na alkhairi. Na farko sai mu gode wa Allah, za irin su suna da tsada a cikin gwamnoni na jihar Arewa, kuma gashi yake irin wannan ayyuka na alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi nasara, duk abin da ya sa gaba Allah ya tabbatar mai da alkhairi. Wa'annan kuma 'yan uwanmu musulmai da yau ranar murnar su ne cewar sun musulunta. Bayan musulunta kun karɓi kalmar shahada, ba shi kenan ba an zama musulmi ba. A tsaya a koyi addini na musulunci, a koyar da su yadda ya kamata. Saboda haka zan sake ƙara musu da ƙawa'idi da alari na rubutun Hausa, wanda sai a samu malamai wanda za su dinga bi musu suna koya musu yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake wanka da sauransu. Saboda haka za a ƙara musu da wannan littattafan na addini. Saboda haka na biyu kuma abin da zan gaya muku, shi addinin musulunci addini ne wanda Ubangiji ya sanya zalunci a tsakaninmu haramu ne. Saboda haka banda zalunci 'yan uwanku musulmai, tunda magana ne da Ubangiji cewar ya sanya zalunci a tsakaninmu haramu ne, kar mu zalunci junanmu. Yau gashi a wannan rana mai albarka kun zama musulmai, kun karɓi kalmar shahada. Saboda haka inda Ubangiji yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Saboda haka ku tsaya akan wannan gwadabe ta la ilaha illallah, ku tsaya ku riƙe addinin ku. Babu wani addini da ya fi wannan addini musulunci. Inna dini inda lahi dinin Islam. Saboda haka ina godiya da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, Allah ya saka mai da alheri da wannan hidima da yake yi na tabbatar cewar Ya masantar da al'umma a jiharsa, kuma za a ga cewar in an duba gaba ɗaya jihar Arewa, a nan Kano ake zaman lafiya. Ba komai ba ne saboda irin wannan ayyuka na alheri da yake yi, gashi an zauna lafiya. To saboda haka shi addinin Musulunci zaman lafiya ne, kuma gashi Khadimul Islam shi ma ya dora a kan wannan gwadabe. Saboda haka Allah ya saka mai da alheri, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa kullu amin wa antum khair. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, Dr. Abdulkadir Muhammad Jimo, garkuwan Kadiriya kuma wakilin OIC na duniya, wato Peace Ambassador, wanda kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi, kuma bayan abin da ya bayar aka yanzu kuma ya sake ba da ahalari don a basu a matakin farko don su koyi yadda za su yi addinin Musulunci. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, prominent Islamic scholars, ladies and gentlemen, it's my single honor and privilege to introduce one of our special guests from South, Alhaji Matiu Adedajo, Asiwaju Musulmi of Ibadan, to come and give us a brief speech. Bismillah.
Asiwaju addini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Màá sọ èdè Yorùbá kí kábíyèsí Yorùbá kó bá wa tú sí Haúsá.
Tsakanin mutane da suke karɓar musulunci yau.
Torí mo nígbàgbọ́ pé ìgbà tó bá yá, gbogbo wa á tún jọ pàdé wájú Ọlọ́run.
Wai dan ya yarda cewa in tafiya ya tafiya, dukkanmu za mu haɗu a gaban Allah.
Tọ́lọ́run bá kádàrá pé irú àyè yìí wọ́n wá wà ní báyìí lónìí.
Wai Wai tun da Allah kuma ya sa irin yau ya tabbata gare shi kuma yana gurin ya shi kuma shi ma ya gode Allah.
Dúpẹ́ fọ́lọ́run. Mo fi àsìkò yìí, mo fi ń sọ fún gbogbo àwọn ará ìlú Kánò pátápátá.
Wai yana ja kowa ɗan Kano yau gaba ɗaya cewa
Haúsá, Yorùbá, Yíbò, ẹni ìlú tó bá wà ní ilẹ̀ Kánò, àsìkò tá a bá ti ń jí, ká máa ṣàdúrà fún
Wai duk yaren da yake a Kano, ba ma Bahaushe kawai ba, ba Bayarabe kawai ba, ba Inyamuri ba, ba Bende ba, kowane yare ne in dai a Kano yake, in ya kwana ya tashi ya gaida Allah, ya yi sallah, ya gode Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Torí èèmọ̀ èèmọ̀ ńlá ni wọ́n jẹ́.
Wai dan mutum ne mai wanda yake nashi ya bambanta.
Ó sì máa fún gbogbo àwọn gọ́fúnà tó kù ní àǹfààní láti lè wo àwòkọ́ṣe látara wọn.
Wai halinsa wajibi ne sauran gwamnonin su kwafa.
Kí ó tún wá fún igbákejì wọn náà ní àǹfààní, torí pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, 2023, igbákejì wọn ní tó padà bọ̀.
Wai wannan yadda shi yake yi din, Allah ya sa Deputy Governor Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ya kofi yadda shi din, yadda gwamna din yake yi.
Káwọn náà fi àwọn eléyìí náà ṣe àwòkọ́ṣe dáadáa.
Wai bi sawun abun da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi din ya daura.
Torí ìjọ tèmi ti ń rìn káàkiri, mi ò rírú wọn rí o.
Wai tun da yake yawo bai taɓa haɗuwa da mutum gwamna kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
Ní àìpẹ́ yìí, wọ́n wá sí ìlú Ìbàdàn.
Wai kwana-kwanan nan ya shigo can ƙasan Yorubawa, can garin Ibadan.
Tí mo sì nígbàgbọ́ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ náà àwọn tá a wà bí wọ́n máa tẹ̀lé wọn wá gbà yẹn.
Wanda shi ya tabbatar cewa yawanci mutanen da suke cikin nan yau ɗin nan sun zo sun tabbatar da abin da aka yi a Ibadan.
Kẹ́mi àti náà ká wá jọ rò lọ́kàn ara wa. Ta ni ó ti gba oyè? Wọ́n gba oyè lọ́dọ̀ ọba Olúbàdàn. Wọ́n tún wá gba oyè ní ọ̀dọ̀ ìmáàmù gbogbo Yorùbá pátápátá.
Nílẹ̀ Yorùbá.
Wai halin kowa da yake bin shi ya zo ƙasar Yorubawa can Ibadan. Shi sarkin Ibadan gaba ɗaya ya ba shi mikami mai hali wanda ake koya, shine mikamin da aka ba shi. Kuma sarkin musulmi gaba ɗaya na Ibadan ya yi masa naɗi a Ibadan kuma.
Torí oyè ẹ̀sìn tá a fún wọn nìbàdàn, èmi wá mọ rírì rẹ̀ báyìí ni.
Wai sarautan da aka bashi na musulunci a Ibadan, yanzu ɗin nan ya zo yake jin daɗin cewa an ba wanda ya kamata mikami, an bashi a Ibadan.
A fún wọn ní agbẹ́sìnga àdéhùn gbogbo ilẹ̀ Yorùbá.
An ba shi mikami maɗaukakan musulunci, islamin musulunci a ƙasar Yorubawa.
Ṣé wọ́n wá ń gbẹ́sìnga báyìí àbí wọ́n gbẹ́sìnga?
Wai ba ga cewa yana ɗaukaka musulunci ba yanzu?
Kọ́lọ́ má jẹ́ kẹ́ ẹ parẹ́ o.
Wai Allah ya ja zamani.
Àsìkò tó yẹ kẹ́ ẹ bá èrè rẹ̀, kọ́lọ́ ọba kọ́ má fi dùn yín o.
Wai Allah ya saka da alheri.
Bó ṣe ń wù yín kẹ́ ẹ tún ṣe dáadáa sí, kọ́lọ́ tó ràn yín lọ́wọ́.
Wai Allah ya daɗa ɗaukaka ka.
Àti gbogbo wa táwa gbogbo.
Kowa da kowa da muke a gurin nan.
Mo kí yín gan.
Wai ya kai.
Kọ́lọ́ bá fún yín ní ẹ̀mí gígùn.
Allah ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya da kuma rai.
Ṣe rí ipò téèyàn bá wà, èsè yẹn ni ó lò fún rẹ̀. Ọlọ́run ni ó ti fi kó gbogbo tí ó fi lò ní ó ti kó sí.
Wai kowane matsayi da mutum yake, Allah ne yake sa shi a matsayin da Allah ya sa ka, Allah ya ɗora ka kan komai kuma ya maka jagora, kuma Allah ya dafa maka.
A tún fi àsìkò ibẹ̀ náà fún wọn.
Wai ana roƙon Allah.
2023 tí ń bọ̀.
2023 baɗin Allah ya kai rai.
Àtẹ̀yìn àtẹ̀yìn kájọ lọ mọ́ bá wọn lábùjá.
Wai dukkan mu haka mu je mu dinga samun shi a Abuja.
Kọ́lọ̀ kò sí bẹ́ẹ̀.
Allah ya ɗaukaka shi.
Ọ̀ torí àwọn náà ti sọ pé Tinubu lọ́kàn.
Wai dan shi ma ya ce wai Tinubu ne wanda ya kamata a zaba na 2023.
Wọ́n jọ kàn wọ́n papọ̀ ni.
Wai dukkanmu ne abun ya shafa.
Dáadáa tí bẹ́ẹ̀ ní Ọlọ́run fi wù.
Wai alherin da yake ciki Allah ya tabbatar mana da shi.
Tó bá a ṣe fẹ́ kórí fún wọn, kọ́lọ̀ jẹ́ kórí bẹ́ẹ̀.
Wai Allah ya karba addu'ar dukkanmu gaba ɗaya.
Ṣé wàá rí gbogbo àwọn tí wọ́n wẹ̀ sí Islam ní?
Wai duk wanda aka yawa a wanka zuwa cikin Islama.
Kí gbogbo wa ká lọ ní ìbẹ̀rù Ọlọ́run lọ́kàn.
Dinga tsoron Allah.
Kì í ṣe gómìnà láti Islam fún un.
Ba gwamna aka yawa aka ɗauki musulunci gare shi ba fa.
Àgbà torí tọ́lọ̀.
An karba saboda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne.
Ìtumọ̀ kẹ́límọ̀ tí wọ́n fi sí lẹ́nu.
Wai manufan kalman da aka baku kenan.
Ìjọ tẹ bá rí jẹ.
Duk ran da aka samu aka ci.
Ẹ gbà pé Ọlọ́run náà.
A yadda cewa Allah shine mai Ran da ba a samu ba.
Tó ẹ bá tún rí jẹ dàkejì. Ẹ tún gbà pé Ọlọ́run náà.
A yadda cewa Allah ne.
Ẹ má gba Ìsìlámù torí ẹnì kankan.
Kar a karba musulunci saboda wani, a karba saboda Allah da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Ní kẹ́ ẹ fi gbà kọ́lọ̀ wà kó fún yín sí i. Gbogbo mùsùlùmí tí ó bá ti kírun kì í ṣe mùsùlùmí.
Duk musulmin da bai yin sallah ba cikakken musulmi.
Ẹni lọ́kàn láti pé wákàtí márùn-ún yín ọgbọ́dọ̀ máa pé kí.
Sallah biyar biyar ɗin nan da ake yi, asuba, azhar, lasar, magaribi da isha.
Ọlọ́run ọ̀rọ̀ Kọ̀ọ̀kan yín o.
ana yi. Allah ya karbi addu'a mu.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ana kun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Daga yau babu wani abu da za ku yi da sunan addini sai musulunci, ba wanda za ku bautawa sai Allah, babu tsafi, babu dukkanin wani tsatsuba. Idan a cikin ku akwai waɗanda suke da mata sama da hurhudu, to addinin musulunci mace huɗu ce ta halatta. Sannan idan kuna da 'ya'ya wanda suka balaga, to su ma sai sun shiga musulunci, shigar ku daban da shigar su. Amma idan kuna da yaran da basu balaga ba, to za su iya bin ku ya zama sun zama musulmi kamar yadda kuke a yanzu. Yanzu sai magana ta sunaye kamar yadda ake. To Muhammadu Amin shikenan.
Haruna.
Harun.
Haruna.
Harun shikenan.
Maliya. Maliya.
Maliya. To yanzu fa?
Sunana kenan.
To yanzu fa?
Isa Jibril.
Na?
Jibril.
To yana son Jibril. Masha Allah. Jibril Maliya kenan.
Ayuba.
To sai wa?
Sunana na kuma Ayuba.
Na?
Na kuma Ayuba.
To Ayyub.
Gambo yanzu ya koma Ayuba. Na.
Adamu yanzu.
Dauda.
Adamu, Adamu.
Adamu.
Ado sunan da.
To da Ado da Adamu duk ɗaya ne. Na.
Sunana Sani.
To Muhammad Sani.
Sunana Mati.
Mati.
A yanzu sunana Musa.
Musa, barakallah.
Sunana Goje.
Goje.
Yanzu na koma Aminu.
Aminu. To masha Allah.
Ai, oga.
Thomas.
Eh.
To.
A yanzu na koma Bashir.
Hussein.
Bashir.
Bashir. To Muhammadu Bashir. Da kai Kirista ne?
Eh.
To Annabi Isa ba Allah bane, ba kuma dan Allah bane. Annabin Allah ne, abin girmamawa a cikin addinin Musulunci. Haka mahaifiyarsa ba Allah bace, ba kuma matar Allah bace. Ita ma baiwar Allah ce mai girma, mai karamci a cikin addinin Musulunci. Na. Wani suna kake so yanzu? To Bashir, Bashir, Bashir na.
Umar, Umar, Umar.
To masha Allah. To Allah madaukakin sarki. Yana na Umar ɗinsa. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu baki ɗaya da ku a cikin addinin Musulunci. Allah madaukakin sarki ya sa ya zama sanadin tsira a gare mu baki ɗaya. Mai girma gwamna da yake aiwatar da wannan hidima, Allah madaukakin sarki ya sa ta zama sanadin tsirarsa a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa sauran shugabanninmu su rinka koyi da ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi waɗanda za su kawo mana zaman lafiya da kuma tsira a cikin rayuwa da ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.